Muna da damuwa, I must say it. Babu wani jami'i da ya zo daga Mafara Local Government an kai jana'iza da shi. Ban mu ji daɗi ba, ban mu ji daɗi ba. Mu al'ummar Sauna, Sauna Ruwan Gora mazaɓa ce fitatta, duk Mafara an santa. Ba wanda ya isa ya ce ya ci zaɓe Mafara ba da Sauna Ruwan Gora ba. To ban mu ji daɗin abin da suka yi mana ba. Mu rasa mutum 26, a ce babu wani jami'in gwamnati da ya zo daga Mafara Local Government, ba mu ji daɗi ba. Kansila ne kawai, ɗan ɗan mu kansila shi kaɗai ya zo. Ba mu ji daɗin wannan ba. Mu al'ummar Sauna ba mu ji daɗi ba. Your Excellency, ya kamata mu ga maka ka kashe su. Ba wani mutum guda da an ka kashe a cikin garin Sauna, dan shi Sauna ba ta shigo gare su ba.
Amma da za a taimaka mana su, za a taimaka mana su kamar an yi an gama ne. Za mu nemi kwamiti na mutum biyar, dama shugaban ƙaramar hukuma ya kamata ya jagoranci kwamiti. To bayan nan ya je Saudi. Za mu nemi cewa akalla mutum biyar same mu nan da zuwa Talata a ofis. Mu tattauna da su, mun ɗaya na sa abin za mu yi da su. Su dawo, za su dawo muku da makamai in Allah ya yarda. Talata ƙarƙashin jagorancin uban ƙasa, kuma zai tura ɗan galadima ne ko galadiman gari, duka ba illa. Muna jiran ku ran Talata in Allah ya yarda. Mai girma gwamna ce gaya muku, ku ƙara haƙuri, ba mu kaɗai ba nan, duk ƙasar Zamfara ya san halin da muke ciki, kuma ya alƙawalin zai yaƙi waɗannan bayin Allah. Shi sa ce ko yaushe ba maganar sulhu. A maganar da muke ta maganar sulhu ko yaushe, da abu ne wanda tsakaninmu da kai ko tsakanina da kai muke da wata matsala, in muka walwale ta mun koma ɗai, sai a zo a zauna a yi sulhu. Amma yaudara ce, cuta ce, ta'addanci ne, neman a ƙwace ma abin da kake da shi ne. Daga mu abin da ko shi muke cewa mun haɗa su da Allah, kuma wasu Allah na yi maganin su. Allah shi isan muna. Allah shi isan muna. Allah ya tona musu asiri. Kuma gwamnatin mu koyo shi abin da muke cewa, hannu har wani wanda ke da hannu da wannan abun bai son ya ƙare. Allah ya tona mai asiri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ba shakka abin da ya faru, da yake musulmai muke, sai mu ce ya zo ne haka Allah ya kaddara. Tun jiya shi ɗan mai gari, that is abokinmu, ya same mu da mangariba da shi da abokan shawarar su Murtala Jangebe, sun faɗa mana abin da ke faruwa. Shaidu ne, nan take muka buga ma kwamishinan 'yan sanda, ya ba mu tabbacin haka. Ana nan ana wannan fama ga wani lokaci ma ba a san suka riga mu gidan gaskiya ba, amma dai ga halin da ake ciki. Muka yi magana da sarki, ya gaya mana haka. Yau da safe muka ba su tabbacin in Allah da mu za a zo a yi jana'iza. Lokacin da muka nemi ina suke, har sun wuto sun kawo wajen Maru cewa sun wuto ne saboda suka riga mu gidan gaskiya tun jiya da rana, jikin nasu ya so ya lalace. Muka ce haka Allah ya kaddara su wuto mu, insha Allah za mu biyo baya. To mun so a yi jana'izar da mu, haka Allah ya so. Muna nan tsaye ne tare da ku a madadin saƙon da mai girma gwamna ya aiko mu na mu zo mu jajanta muku, mu muku gaisuwa, kuma gaba ɗaya mu nuna damuwanmu Na rasuwa waɗanga bayin Allah, jiya an ce mana 24, ashe sun kai 26 ga yau. To duka muna musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su, Allah sa sun huta. Kuma an ce huɗu sun samu matsala ta jiki, duk da guda an dawo da shi gida. To Allah ƙara musu lafiya. Musulmai muke, mun san duk abin da ya faru ga bawa daga Allah ne, kuma haka za ta faru kamar wanda ya niyya. Musamman ita mutuwa, mun san cewa idan mutuwa ta zo ga bawa, ba za ta zo gare shi ba sai lokaci ya zo, sai ranar ta zo, sai kuma sanadiyar da tafi ta zo gare shi. So mu ɗauki sanadiyar waɗannan bayin Allah suka rasu, suka yi shahada, sanadiyar wannan haɗuwar mu ce da 'yan ta'adda da mutanen da muka neman Allah ya mana maganin su. Haka Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su. Mai girma gwamna ce gaya muku, ku ƙara haƙuri, ba mu kaɗai ba nan, duk ƙasar Zamfara ya san halin da muke ciki, kuma ya alƙawalin zai yaƙi waɗannan bayin Allah. Shi sa ce ko yaushe ba maganar sulhu. A maganar da muke ta maganar sulhu ko yaushe, da abu ne wanda tsakaninmu da kai ko tsakanina da kai muke da wata matsala, in muka walwale ta mun koma ɗai, sai a zo a zauna a yi sulhu. Amma yaudara ce, cuta ce, ta'addanci ne, neman a ƙwace ma abin da kake da shi ne. Daga mu abin da ko shi muke cewa mun haɗa su da Allah, kuma mun san Allah na iya maganin su. Allah shi isan muna. Allah shi isan muna. Allah ya tona musu asiri. Kuma gwamnatin mu koyo shi abin da muke cewa, har mu, har wani wanda ke da hannu da wannan abun bai son ya ƙare, Allah ya tona mai asiri. Allah ya watsar da lamarin shi. Allah ya kawo zaman lahiya a ƙasarmu, ƙasar Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Ba mu shawa, ba mu buƙatar duk wanda wake da hannu ko ya sai na iya sa hannu wannan abin ya ƙare bai sa ba, mu da buƙata ta, Allah ya mana maganin shi. Jama'a Sauna, mu ƙara haƙuri, haka Allah ya kaddara. In Allah ya yarda, mun zo, mun so mu zo da kwamishinan 'yan sanda, bai zo ba, yana Abuja. Makaman da za a taimaka mana su, za a taimaka mana su, kamar an yi an gama ne. Za mu nemi kwamiti na mutum biyar, dama shugaban ƙaramar hukuma ya kamata ya jagoranci kwamiti. To bayan nan ya je Saudi. Za mu nemi cewa akalla mutum biyar same mu nan da zuwa Talata a ofis. Mu tattauna da su, mun ɗaya na sa abin za mu yi da su. Su dawo, za su dawo muku da makamai in Allah ya yarda. Talata, ƙarƙashin jagorancin uban ƙasa, kuma zai tura ɗan galadima ne ko galadiman gari, duka ba illa. Muna jiran ku ran Talata in Allah ya yarda. Muna neman dai Allah ya ƙara tsarewa. Kuma in suka zo za su dawo da saƙonmu na gwamnati wanda ya kamata a bayar ko aka saba baiwa ga iyalan wanda suka samu irin wannan matsala don su samu sauƙin yin ibada. Za su dawo da shi insha Allah. Muna da wannan masaniya ta mutum 24 da kuma mutum uku masu lafiya ko mutum huɗu. 26. Alhamdulillah, to haka Allah ya kaddara. Jama'a, mu ƙara ɗaukar kaddara, mu ƙara yarda da Allah, mu musulmai ne. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Mu kuma 'yan uwana da ke tsare da gari, an faɗa mana irin gudunmuwar da kuka bayar. Abin ya fi ƙarfin ku saboda an fafata, kun yi, sun yi, haka ne Allah ya kaddara. To Allah saka mu da alheri. Don Allah gar ku katse. Gar ku katse. Kuma da wannan nake cewa no shaking, no going back. Allah kai ƙarshen su. Da wannan nake cewa kamin a kawo kayan aiki. Da wannan nake cewa kamin a kawo muku kayan aiki a ƙarƙashin ofis ɗina, mun zo da kuɗi miliyan 1 mu ba ku ƴan uwanmu, ku ma'aikatan nan Na gida, ku ƙara jin ƙarfin tsare gari in Allah ya yarda. Idan suka zo, za su dawo da saƙo na mai girma gwamna, dukkan iyalan da suka rasu da waɗanda ba su da lahiya, da kuma maganar kayan aikin. Allah ka sa daga yanzu mu kai ƙarshen wannan abin a Sauna, a Mafara da Zamfara gaba ɗaya. Jama'a gari, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Allahi wa barakatuhu. A madadin masarautar Sauna, muna godiya ga His Excellency gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal PhD, da kuma shi muƙaddashin gwamna wanda ya zo ya kawo mana wannan ziyara ta ta'aziyya. Babu shakka, mai daraja mataimakin gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Lokacin da wannan al'amari ya faru, wallahi cikin dare na same shi a ofis, kuma wallahi ina zuwa ban yi minti guda ba ya ce in shigo. To wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Kuma gabana nan take kira kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, ya sanar da shi ga abin da ke faruwa Sauna, kuma dukkanin matakin da ya kamata a ɗauka an ɗauka. Sannan ya bani tabbacin cewa tun da safe zai zo a yi wannan jana'iza tare da shi. To sha'anin abubuwa da suke gabansu wanda ba sai an faɗa ba, Allah bai kaddara hakan ba. Na jira wurin ƙarfe 9 ban samu response daga gare shi ba, sai na biyo hanya, na san cewa insha Allah zai kira. Na kawo Maru sai ga kira. Na ce, to Excellency, mun riga mun wuta gidan, a ci gaba da sauran shirye-shirye, nema waɗannan bayin Allah sutura saboda sun kwana sun yini. Ya ce to insha Allah yana nan tahi, zai zo ya zo ya al'umma wannan gari ta'aziyya. Alhamdulillah, kuma gashi ya zo. Kuma kamar yadda muka gaya mashi, Your Excellency, wallahi matasanmu sun jajirce kuma sun yi ƙoƙari fiye da aka tsammani, because waɗannan mutanen abin da sun kai ni Sauna ba ƙarami ba ne, amma yaranmu sun jajirce, su halba a halba, suna kallo ana kallo, su halba a halba, suka ga rinjaya suka juya. Juya da sun ka yi, abin da ya faru ya faru, sun haɗu da innocent mutane manoma suka kashe su. Ba wani mutum guda da an ka kashe a cikin garin Sauna, dan shi Sauna bata shigo gare su ba. So na ji daɗin yadda muka ji daga gare ka cewa za a ƙarfafa waɗannan matasa da makamai, wanda insha Allah wannan zai ƙarfafa musu gwiwa. Kuma abin da aka bayar na tallafi shi ma muna godiya, muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Yanayin lokaci, mai girma muƙaddashin gwamna, Allah ya saka ma da alheri da kai da tawagarka. Wanda kuka zo nan lafiya, Allah shi mai da ku gida lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Daga ƙarshe, Your Excellency, muna da damuwa, I must say it. Babu wani jami'i da ya zo daga Mafara Local Government an kai jana'iza da shi. Ban mu ji daɗi ba, ban mu ji daɗi ba. Mu al'ummar Sauna, Sauna Ruwan Gora mazaɓa ce fitatta, duk Mafara an santa. Ba wanda ya isa ya ce ya ci zaɓe Mafara ba da Sauna Ruwan Gora ba. To ban mu ji daɗin abin da suka yi mana ba. Mu rasa mutum 26, a ce babu wani jami'in gwamnati da ya zo daga Mafara Local Government, ba mu ji daɗi ba. Kansila ne kawai, ɗan ɗan mu kansila shi kaɗai ya zo. Ba mu ji daɗin wannan ba. Mu al'ummar Sauna ba mu ji daɗi ba, Your Excellency. Ya kamata mu gaya maka.